Duniya juyi juyi, Murja Kunya ta koma wa'azi a TikTok. Shugaban matasan Arewa na shan zagi kan taɓa VDM a zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi, Murja Ibrahim Kunya fa ta koma yin wa'azi a halin yanzu. Duniya dai ta yi mata atishawar tsaki bayan da abubuwan da take yi a baya yanzu ta daina su. Lallai dama an ce duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa a ruwan zafi. Dama in baka ƙi in baka ji bari ba ka ji hoho, sannan kuma duk wanda ya ƙi share masallaci zai ta kasuwa. To a halin yanzu da alamu fa wataƙila addu'an mutane ya kama Murja, inda suka yi ta mata addu'an shiriya a lokacin da take gangariyan tsula tsiyarta a TikTok. To a halin yanzu dai Murja ta dawo yin wa'azi. To a halin yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane idan ku, sai dai kuma daga bisani za mu saka muku bidiyon shugaban matasan Arewa da ya sha zagi a hannun mutane bayan da ya fito social media ya caccaki VDM kan halin da ake ciki. Kowa da ya san cewa VDM ya yi zanga-zanga a Abuja domin nuna cewa Tinubu ya gaza.
Zafi kuma ban cire kowace mace ba, ga baki ɗaya mata na yi jama'u, matan da suke gidan aure, matan da suke zawarci a gidan iyayensu, 'yan matan da suke a gidan iyayensu. Wallahi tallahi, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Idan mace tana shirin ta wulaƙanta mijinta domin ta fito kwalta yawon bariki, kina dai ganin yadda mata suke ta karakara. Ke dai kin gani, ganin idan ki kin ga yadda mata suke karakara ta neman kwastomomi da za su ba su su ci na abinci. Idan wani abu za su siyo, kayan shaye-shaye su je su siyo. Kuna dai gani. To gani ga wani, kuma ba 'ya'yan gwal bane ba. Yau ina Ladi Ladi Antiye? Na rantse da Allah, duk barikin da zaki yi da kuɗin da zaki yi da abubuwa, wallahi baki kai Ladi Antiye ba. Ladi Antiye can aka tsinto min ita a cikin Sakkwato, a wani gurin club, a nan take zama take goggoge guraren giya. Gidajen da ta mallaka, ke bariki bala'i ce ya yau inda ta Ibro ya ce a matsan ne. Na rantse da girman Allah, ku yi wa kanku alam na shari'a, ku yi wa kanku karatun ta nutsu. Ko kuma wacce take da saurayin da yake da rufin asiri yana morara mata, ita ba ta gani, ta gantsare ta nufi wani gurin, ita lallai sai kin yi kuɗi a gidan uban. Wato wallahi farashin karuwanci ya lalace, karuwanci baya ci. Yau kuna sane da cewa babban masifar da ake ciki yanzu kwakule. Idan mace za ta kirawo mace ce kwakule da ita, 5,000 ake bata. Kun san da 50,000. Na sha raba bala'in maɗugo, billahi lazi war rahmanu. Don haka wallahi da zan zama yar kwakule, yar maɗugo, yan transparent, da yanzu Murjanatu Ibrahim ta zama kowace. Bari ku ji in gaya muku a cikin wannan matan, wallahi tallahi, saboda gudun irin wannan ni kuma fitowa ne a yi da ni, kowace da sirrinta a nan ɗina, haka nake rayuwa. To kun ga dai yanda muke taɓa tashi da karuwan nan. In a gidan iyayenki kike, babanki yana kasuwanci, yana baku abin da za ku ji da ke da mahaifiyarki, ku yi haƙuri, ku ɗauki dangana. Arziki na Allah ne. Baby girl ko bazawara ko wace ce ki, ba sai kin fito yawon karuwanci zaki ci ki sha ba. Idan kina suya awar a ƙofar gidanku, kin fi wa'annan kazaman da kuke ganin su a social media nan suna ta wani fankama da wani mota suna ciko, duk fuskar su ta tsiyaye ta je me. Wallahi kun fi su daraja idan mutane, ku da kuke suya awara. Akwai wata yarinya a cikin TikTok ɗin nan, something Aisha, ki je page ɗinta ki ganta, ba ta da kuɗi, ba ta da cin yau, ba ta da na gobe, kaca kaca take. In kika shiga comment section ɗinta ga baki ɗaya haka ake cewa ana santa, kuma da hijab ɗaya take. Ki je ki kalli viewers ɗinta har miliyan 1. Wannan izina ce. To don haka matan aure, ku kama mazajen ku, ku yi komai. Billahi lazi, yanzu wallahi farashin karuwanci, farashin karuwai ya sauka. Da dai na san an ce ko nawa nawa ake ba su ne, ni kun san ba haka ba. To kashen da zan muku kenan, ku ƙyale wa'annan karuwan.
I am not in Abuja. Very Dark Man, this message is for you and your sponsors. Very Dark Man, relocate your protest to Edo State before I came back to Abuja. I am out of Abuja. Before I came back to Abuja, stop this confusion you wanted to create in the north. Already, Very Dark Man, you said we, the northerners, you said we are not educated. That is what you said. And I quote you. You said we are not educated. We didn't go to school. You insult of all sort kind of insult. You disrespect the North. Look, Very Dark Man, let me tell you. The approach you think you are giving to other parts of the country, the way you think you can insult other parts of the country, we cannot tolerate it in the North.
We cannot tolerate that in northern Nigeria. So there is nowhere you will
Arewa Youth President. Na gan dai wayansu suna video suna tambayan ka ya aka yi maka zama youth president, inda wayansu suna ce wai kai self-acclaimed youth president ɗin Arewa ne, don su ba su ma sanya aka yi ka zama president ba. Kagan, first of all, zan gaya maka akan cewa a matsayinka na leader, ya ko da ce kai ba president ba dai, at least you are an elder brother, kai girma and you are a family man. Daga ganin ka na san kai girma. So idan as a leader da yake you are standing for the youth of this northern Nigeria, ya kamata a ce at least ana dan samu ana haduwa da youth, ana creating familiarity, so that ba ka fito as a leader kana faman magana ma mutane, ko kuwa kana magana on behalf of al'umman Arewa ko kuwa youth din Arewa, sai su dinga gaya maka akan cewa kai self acclaimed youth president ne, ba su san ka ba and stuff like that. It's very important a dinga kokari ana haduwa da matasan Arewa domin su waye ka, so that in kana magana muryanka zai tsaya da karfi. Sannan kuma a cikin girmamawa, leader, yawa, ni dai baran karyata matsayinka ba, baran karyata matsayinka as a youth president ba, because ban san ko hakan din ne ko ba hakan ba, amma akwai wani observation da wani correction da nake so na yi kaɗan. A bidiyon ka kace wai Very Dark Man yana raina Arewa, ya raina Arewa, ya ce we are uneducated, sabili da haka ya ɗauki protest din shi, protest nan da za a yi a Abuja nan, da yake Abuja kasan Arewa ne, ya je ya yi protest din shi a Edo State. Kace bakka nan a Abuja, amma za ka dawo Abuja. Kafin nan ka dawo, ya make sure cewa wannan protest din ba a yin ta a cikin Abuja. I understand that kai mai kishin al'ummanka ne, kuma kai mai kishin Arewa ne, kuma you feel pained da ka ji aka ci an zagi Arewa, ko kuwa an ce wa mutanen Arewa they are not educated. But first of all, leader, kaga irin wayannan kalamen kan nan suna cikin abubuwan da ya sa kagan Very Dark Man yana fito, ko kuwa ban ma san ma ko ya faɗa ba, amma ma a ce ma ya faɗan din, ya fito har ya ce wai Arewa people are not educated. Ka gane? Because in the first place, idan ka duba sentence ɗinka ma akwai errors. But ko da yake English dai ba yaren mu bane, muna da native languages dinmu, borrowed language ne daga wurin colonizers. So idan ka yi mistake ma ba matsala bane. But Nigeria, da yake official language dinmu is English, ya kamata a ce duk wanda zai zama leader ya zama cewa ya iya Turanci inda zai iya communicating da kyau without errors. Like when I say error, inda bai kamata a ce error ba, minor minor error, a dinga samun mutum da yake kiran kanshi leader da irin wannan error, kagan dole za raina ma mutanen Arewa. Sannan na biyu, Abujan da kake ce wai kar Very Dark Man yayi protest din shi a Abuja, I want you to understand that Abujan nan, constitutionally, kowanne ɗan Najeriya yana da right ya zo na a Abuja ya yi protest a Abuja, ya yi duk abin da ya ga dama a Abuja, ko da a ce shi ba Gwari Gwari ne. Mutanen Abuja na asalin indigenous people din Gwari ne ake kira, ko da a ce shi ba indigenous din Abuja bane, as far as Nigeria is concerned, Abuja na Hausa ne, Abuja na Fulani ne, Abuja na Inyamuri ne, Abuja na duk wani dan Nigeria ne, because that is our center, capital din mu kenan. So Very Dark Man constitutionally yana da right ya yi protest din shi a Abuja as a Nigerian. Yawa, kagan kana can shi akan cewa ya je ya yi protest din shi a Edo, it means kai as a leader baka ma yadda da one Nigeria ba, which is it is very very wrong. Ka gane? As a leader ya kamata ka dinga gane importance of oneness, importance of unity. To kaga idan kana cin shi je Edo nan, it means kai da kanka ma baka recognizing ko kuwa baka ma accepting akan cewa a zo na united as a nation a kasan nan ba. So dan Allah leader, kamar inda na faɗa, ka yi kokari ya zama cewa akwai familiarity tsakaninka da Arewa youth, so that bara a dinga fito ana faman kushe ka, ana tambayan ka "Who are you?" Ana gaya maka akan cewa kai self acclaimed leader bane. And then secondly, anytime in zaka address magana a Turanci, dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka yi shi da kyau, because irin wannan errors din duka suna cikin abubuwan da suke kama na rainin wayo, sai ana ganin mu kamar bamu san me muke yi ba. Ka gane? So I hope dai wannan video zai same ka kuma zaka yi understanding. Thank you very much.